Tufafi, sai ta samu ɗan kwali, sai ta kulle irin yadda matan ƙauye ke yi. Wata rana tun da safe, sannan ina da al'adar da safe sai in aza kujera ina sauraron BBC. To na fito tun da sassafe, sai ga wasu masu starlet su biyu da mace bayansu. Sai sun ga a kara makalla mun ka gaisa. Wata 'yar uwarka ce mun gani cikin tasha tana kuka, mun ka ce mata lafiya, ta ce 'yar uwar gidanka take ne. Mun ka ce a gidan Mallam Bello ba, ai mu almajirai ne, ita ce mun ka ɗauko. Ni ce 'yar uwata fa, me ka 'yar uwata cikin tasha kuma? 'Yar uwata akwai wanda bata san gidana ba. To ta ce mana da 'yar uwa, ni ce duk ce mata ta hito, sai ta fito. Ni dibe ta diban san ta ba. Inda nake kin zo? Ta ce i. Ni ce to su tsaya su jire ki magana, ta ce a su tahiya. Ni ce to na gode muku, tahiya ku. Sun ka tafiyar su, sai ce da ina kike? Sai ta faɗi sunan garin su nan kusa cikin jihar Sokoto. Sai ta ce ai ita matar wani ɗalibi na ne. Ashe karuwa ce. Da Sokoto da gari kaza da gari kaza duk an san ta, karuwa ce mashahuriya. Amma ta sawo hijabi har ƙasa da niƙabi. Koyi idanu ta duka gari ta rufe ko ina. Shi wai shiri an kai da ita. Shikenan ta ce matar ɗalibi na ce, ta ya samu matsala da shi kuma da abokiyar zaman take faɗa, sai abu ya koma garai, shi na ta yi hushi ta yi inda nake. Nace eh, wane gari? Ta ce can garin su guda. Nace to yaya kika bar garin ku ki yo inda wanda baki san inda yake ba? Yawan zamanin da ake sace mutane, in ki karo da masu satan mutane sun ka wuce da ke, ke ga ke sa kanki cikin fitina, ke sa mijinki da uwayenki da ƴan uwanki, dole a ta neman ki. Sai ne mata faɗan ce to ta wuce cikin gida. Sannan don me zaki zuwa inda nake? Ai kina da uwaye, don me baki gidanku ba? Shi mijinki yana da iyaye, don me baki can ba? Yana da abokanai, don me? Ni dai mata faɗa. Ashe uku saura kwata ta kallo na. Abinda sun ka ɗauka, sun ɗauka da suke jahilai, ni ma jahili ne. Ko sa abin da sun ka ɗauka? Wai tun ta ce mata wani ɗalibi na ce in ɗauke ta da mota, lokacin nan marsandi garan 190. An sa area boy su tare bayan gari. Ina zuwa da ita in maishe ta ɗakin mijin, sai a tare ni. In an ka tare ni, ga Bello ya ba an kama da mace. In ce ba ta to ta hagu da abokin naka kwane. Wai abin sun kai kaga jahilai ne. Yanzu ya halatta in ko na in yi tsaye da ni da mace buki kaɗai ta da ita? Oh. To da yake kullum muna karatun Qur'ani, muna karatun azka, muna karatun addu'o'i, Allah shi zai ba mu kariya. Kaga duk tunda ba gaibi ne, ban san shiri ne an kayo ba. Sai ce to ta wuce cikin gida. Ta wuce cikin gida, sai ni tura yaro ni ce je kira mai Adamu ya wuri. Ya ce na ce ya zo da mota ta yi. Ko da an ka zo, Adamu ya wuri ya fita. Ce to shikenan, bari mu jira shi hayyada. Su sun ɗauka da mota ta zan ɗaukar ta. Kaga an ba su lambar motar, dama an san motar, in an ka zo a tare ni an kama Bello da karuwa. Na an ka yi mai shi wata shekara. Kuma ɗaya ne cikin masu yawa da an ka yi. Shikenan Adamu ya wuri bai dawo sai gab da azhar. Sai an ka ce mai wani ko ya aiko yana bai ɗaka, kuma ya ce ka zo da mota, ya ce to. Shikenan sai ya taho, ko da ya zo muna sallar azhar, mun kai sallar azhar. To a jima duk ta aiko abin, nice shin ba sun taka a maishe ta ɗakin ta ba, ta yi hankuri za a maishe ta. Shikenan Adamu ya wuri ya taho, sai mun kai sallah, nace mai kaji kaji, don haka ɗauko mota mata. Kaga ni ba ma da mota ta zanna ba, don ko kamawa an kaiwa an kama da ita mai mota, ni iyaka ta ni lif ɗaya ya bani. Kun tabbatar da dila ne sarkin dubara. Ba mota ta ban ce zo ka ja mota ta ba, a ce taho da mota ta yi. Don haka ni ko tarewa an kai buɗe ƙofa ɗaya nika yi ta kashin gudu. Ni ce zai ɗauko mota, ce ya ɗauko mota, sannan yana da ƴar motar nan da an ka sace. Adamu ya aure ya ɗauko mota ta yi. Ni ce to ta fito, ta yi ci abinci, ta yi sallah, aka ce to ta fito, ta fito. To yanzu mu ta yi. Da mun ka ta san magarin su, kaga sun yi ta jiran mu, kila ba su sun ta su ko suna nan suna jiran 190 mai lamba 120 SKK, ba su gane ta ba. Baba mota ta bace. Wanga ta Adamu ya rukun ba su san da ita ba. To, kuma ga ko tare mu sun kai, ni dai ba ni iya kalib ɗaya an ka bani. Shi adda abitai. Da mun ka ta san magarin su, nace to gidan mijin ki za mu, sai ta ce a mutai inda liman. Mutai gidan limamin ahli sunna na garin. Dan nace to sai Allah ya tuha mata asiri. Ko da mun ka zo, shi limami yayi masallaci wurin sallah.
Shikenan nace to ta shiga ta gani in yana nan. Ta shiga, duk an santa, matan gidan duk sun santa. Shikenan sai ta ce Mallam Bello Yabo ne ke biɗan liman. Sai aka ce liman yana masallaci. Sai ni ce to ta shiga ta zauna, ta bari mu ta ci masallaci mu zo da liman. A bincike mijinta, a kire shi, a bashi hankuri. Shi to kaji sa'ad da ta samu. Sai mun kai masallaci, muna tafiya ta fita ta gudu. Amma dai su matan sun santa. Mun ka ce mun ka da faɗa ma liman, nace kaji ka ya ce amma ga mace bace kyauta ba, ga mu taka tashi ta tai inda kake. Nace to ai na yi mata faɗa. Sai na ɗauku liman da akai ba gidan liman, gidan wani ta zo da shi wanda ta tai gida nai. Duk ba su yi ambaci sunayensu don kar a gano ina ne. Shikenan na ɗauko su mun ka tausan ce ma mai tana ina? Ce tana cikin gida. Sai mai gidan ya shiga, ina ba kuwa da ta taho? Su ko ba su ɗauka tare muke, ɗauka suka yi mun taho tana gittowa. Da ce don Allah ta shiga ta sallamo min shi, ba su san tare muke ba. Ina ba kuwa da ta zo tare da Mallam Bello? An ka ce ba wata baƙuwa da ta taho. An ka ce babu wata mace ta, sun ka ce kai wance ce kawai ta shigo. Wance ce? In mijin sun ka ce wallahi ɗaya ta taho ta ce Mallam Bello na sallama, mun ka ce kayan masallaci. To tana ina? An ka ce ai ta wuce. Sai ya fito, yana fitowa sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai liman ya ce lafiya? Ya ce liman ka san ko su ce? Ce Bello sun ka ɗauka wacce ce? Ce asha. Sai liman ya ce asha. Ni ce mi? Sai liman ya ce wannan karuwa ce. Ni ce wanda mun ka ɗauko ba karuwa ba ce. Ce wallahi karuwa ce. To ku tambayi Adamu Yawuri, yana nan tare da shi an kai. Da can garin na har mun ka iso wannan da ni da Adamu Yawuri, saboda mamaki ba wanda yawa wani magana. Mamaki iko Allah ya rufe mu. Sai gobe sannan sun ka samu labarin ai shiri an kai ga abin da an ka so an ɗauka da mota ta zan ɗaukar ta, sai a tare a ce an kan min da karuwa. To irin wannan baka sai aka wanda an kai muna ba. Kaji baka sai irin wanda an kai muna. An ka taho ma'aikaci nake, kuma ma'aikaci na gefen kuɗi ba shi ko ne haɗari ba. Sai da na kai ga challenge ɗin gwamnati, ina da ku ce mun ci doki, mun ce kaza, mun ce kaza, waɗannan duk addini ne, ku ko ba mallamai kuke ba. Bello Yabo director finance ne, kun ba shekara 2 ko 3 ko 5, shekaru masu yana da ku te ku bincika inda ni zama, na yi zama wurare kuma alhamdu inda aka kai ni wuri ne mai kuɗi. Ku zo ku bincika ku ce Bello Yabo ya yi sata, ai ya fi daɗi bisa ga a ce Bello Yabo ya ci doki. Zan bi in na ci doki, an ka ci mutum balle doki. Ban yi challenge ɗin gwamnati ba tun lokacin nan. An ka samu wani director SS sai ya tahi. Kai ne wuri ne mai kuɗi, ku zo ku bincika ku ce Bello Yabo ya yi sata, ai ya fi daɗi bisa ga a ce Bello Yabo ya ci doki. Zan bi in na ci doki, an ka ci mutum balle doki. Ban yi challenge ɗin gwamnati ba tun lokacin nan. An ka samu wani director SS sai ya tahi.